Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta yi sabon shugaba bayan da kwamitin zattaswa na ƙasa na jam'iyyar ya zaɓi Farfesa Nentawe Yilwatda a matsayin sabon shugaban jam'iyyar ba tare da hamayya ba. Farfesa Yilwatda, wanda ke riƙe da muƙamin ministan harkokin jin ƙai da yaƙi da talauci, ya maye gurbin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya ajiye muƙamin sa bisa dalilai na ƙashin kai. An haifi Yilwatda a ranar 8 ga watan Agusta 1968 a Dangun, ƙaramar hukumar Kanke ta jihar Filato. Ya yi karatu a makarantar Boys Secondary School Gindiri kafin ya samu digirinsa na farko a Jami'ar Harkokin Noma da Fasaha ta Makurdi. Digiri na biyu kuwa a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, sai digirin digirgir da ya a fannin injiniyan kwamfuta da lantarki a Jami'ar Nsukka. Farfesa Yilwatda ya yi aiki a Jami'ar Makurdi na tsawon shekaru 26, inda ya kafa sashen fasahar sadarwa ICT, kuma ya jagoranci sauye-sauyen zamani na jami'ar. Ya karɓi lambobin yabo da dama saboda ƙwazonsa. Baya ga harkokin ilimi, ya taka rawar gani a fannonin gudanarwa da ilimin zamani, inda ya aiki da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su UNICEF, EU da Bankin Duniya da ƙungiyar TechBuild ta Amurka. A shekara ta 2017, an naɗa shi a matsayin kwamishinan zaɓe na INEC a jihar Benue, inda ya ƙaddamar da tsare-tsaren sake fasalin tsarin zaɓe, har da samar da dokokin zaɓe ga 'yan gudun hijira da kuma masu lalura ta musamman. Farfesa Yilwatda ya yi murabus daga mukaminsa domin tsayawa takarar gwamna a jihar Filato ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a shekara ta 2023. Haka kuma ya jagoranci kamfen ɗin Tinubu Shettima a jihar Filato. A yanzu haka Farfesa Yilwatda yana cikin kwamitin tattalin arzikin shugaba Tinubu, kuma shine shugaban taron Euro African kan hijira da ci gaban ƙasa da ƙasa. Zaɓensa a matsayin shugaban jam'iyyar ta APC ya biyo bayan ƙwazonsa, nagarta da ƙwarewar da ya nuna a fannoni daban-daban. A cewar mai taimaka shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga. Yanzu dai masu sharhi na ganin cewa babban aikin da ke gaban Farfesa Yilwatda shine magance matsalolin cikin gida na jam'iyyar tare da shiryawa tunkarar zaɓen shekara ta 2027. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.